نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Arrahiqil Maktum, yau muna Lahadi 18 ga watan tara 2022, wanda ya zo 22 ga watan biyu 1444. Muna nan dai bayani akan abin da ya faru a ranar da aka yi yaƙin Uhud. Mun ce wannan rana ce da Allah Ta'ala ya wato bayyanar da gaskiya da masu gaskiya, kuma ya kaskanta ƙarya da masu ƙarya. Duk da za mu ce an jarabci musulmi a wajen wannan yaƙi, kamar yadda muka yi bayani cewa shi wannan yaƙi na wato yaƙin Uhud ya faru ne a cikin watan Safar, 15 ga watan Safar, ranar Asabar da safe aka yi wannan yaƙi. Kuma mun faɗi cewa ɓangaren Ƙuraishawa sun fito da mutane kusan 3,000, musulmi kuwa sun fito 1,000, munafukai suka janye suka koma ɗari wato bakwai. Sannan mun ce ta ɓangaren musulmi, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasa tutar musulmi, inda ya bayar da tuta ga mutane guda uku. Sannan kuma mun faɗi cewa bataliyar Muhajirun an ba da tutata ga Mus'ab bin Umair al-Abdari. Sannan ko bataliyar Aus daga cikin Ansar an ba da tutar su ga Usaid bin Hudair. Sannan bataliyar Khazraj daga Ansar an ba da tutar su ga Hubab bin al-Munzir. Sannan kuma jagoran tafiya gaba ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ce ta ɓangaren Ƙuraishawa sun fito da jagorori waɗanda suke akwai Abu Jahalin a ciki, akwai Abu Sufyan a ciki, sannan akwai kuma Ikrimatu bin Abi Jahal, akwai Safwan bin Umayya, akwai Abdullahi bin Rabi'a, akwai kuma Khalid bin Walid. Waɗannan su huɗu suka jagoranci ɓangaren can. Da kuma mun ji shawarwari da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin fita, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara wannan bataliya, da kuma abubuwan da suka biyo baya waɗanda duk mun ji su. Domin tsaya a gurin da ake cikin yaƙi lokacin da su ɓangaren Ƙuraishawa suka tsananta kai hare-hare. Manufarsu ta kai waɗannan hare-hare shine su cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma Allah Ta'ala bai ba su nasara ba. Musulmi sun dage, sun cije, sun kafe, sun nuna jarumta da kishi da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kun ji da yawa waɗanda suka shahada a gurin na yunƙurinsu na su ga sun kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalhatu yanhadu bin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Dalhatu bin Ubaidillah wa fi athna'in sihabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila aljabal عرض له صخرة من الجبل فنهض إليها ليعلوها فلم يستطع، لأنه كان قد بدن وظاهر بين الدرعين وقد أصابه جرح شديد، فجلس تحته طلحة بن عبيد الله فنهض به حتى استوى عليها وقال: أوجب طلحة، أي الجنة. Wato ana yunkurin kai hare-hare da farmaki a inda wannan bataliya ta Ƙuraishawa suke zato ko suke tsammanin a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. To an yi ƙoƙarin janyewa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan yunkuri na janyewa ne ya haɗu da wani dutse a gabansa.
Wanda kuma dutsen ya zama ya tare gabansu, kuma yayi yunkuri zai hau kan wannan dutse saboda yana sanye da sulke guda biyu da kwalkwali da kuma garkuwa a hannunsa. Wannan yasa bai iya hawa kan wannan dutse ba a wannan lokaci, saboda yana sanye da waɗannan abin nan guda biyu, sannan kuma ga rauni da ya ji da yawa a jikinsa. Da haka sai Dalhatu bin Ubaidillah ya sunkuya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta a jikinsa, kuma ya ɗaga shi ya hau da shi kan wannan wato dutse. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aujaba Dalha. Me ma'anan aujaba? Aljanna ta wajaba ga Dalha. Wannan ruwaya Ibn Hisham ya ruwaito ta a cikin juz'i na 2, shafi na 86. Haka Imamu Tirmizi a cikin Kitabul Jihad, hadisi mai lamba ta 1692. Haka a cikin Manaqib, hadisi mai lamba ta 3739. Haka Imamu Ahmad a cikin Musnad. Haka Hakim ya inganta wannan, Imamu Zahabi ya masa muwafaka. Shine ma'anan wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanye da wannan. Akhiru hujumin qama bihil mushrikun. Sai ɓangare na biyu shine kai farmaki na ƙarshe a wannan yaƙi wanda Qurayshawa suka iya samun ikon yi. Walamma tamakkana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min maqarri qiyadatihi fi Shi'b, qama al-mushrikuna bi akhir hujumin hawalu bihi an-naila min al-muslimina. Qala Ibn Ishaq: bayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi Shi'b iz alat aliyatun min Quraish al-jabala yaquduhum Abu Sufyan wa Khalid bin al-Walid. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إنه لا ينبغي لهم أن يعلونا. فقاتل عمر بن الخطاب ورهط معه من المهاجرين حتى أهبطوهم من الجبل. Ƙarshen farmaki da Ƙuraishawa suka kai a wajen wannan yaƙi shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu hawa kan wannan dutse. Ya ce lamma tamakkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqarri qiyadatihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu zama a wanda sansanin inda yake yin jagoranci a tsakanin wannan dutse, qamal mushrikuna, sai mushrikai suka zabura, bi akhiri hujumin, suka kai farmaki na ƙarshe, hawalu bihi an naila minal muslimin, wanda suka yi ƙoƙarin kamma musulmi a wannan farmaki da suka kai. Qala Ibn Ishaq: baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi shi'ib, Annabi yana tsakanin waɗannan duwatsu, iz alat aliyatun min Quraishin aljabala, sai wasu daga cikin tawaga ko wani sansani daga cikin bataliyar Qurayshawa suka zabura za su hau kan wannan dutse, wanda kuma wannan dutse shine kamar matakin ƙarshe da sahabbai za su iya amfani da shi. Yaquduhum Abu Sufyan wa Khalid bin Walid, wanda suke jagorantan wannan ɓangare akwai Abu Sufyan, akwai Khalid bin Walid. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Allahumma, sai Annabi ya addu'a ya ce, ya Allah, innahu la yanbaghi lahum an ya'luwana, Allah bai kamata a ce sun yi sama da mu ba, mu muna ƙasa su suna saman mu ba. Yayi addu'a, Allah kakka ba su nasara su hau sama mu muna ƙasa, don za su ritsa mu da yawa. Faqatala Umar bin Khattab, anan ne Umar ya zage dantse yayi ta fafatawa, wa rahadun ma'ahu minal muhajirina, da wasu ɓangare na muhajirun, hatta ahbatuhum min aljabal, har suka iya gangaro da su daga kan wannan dutse. Wannan nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu hawa kan wannan dutse. Sai ya zama ta baya ba za a iya kai musu farmaki ba, dutse ya zame musu ganuwa, ta gaba kuma su ne a sama, su Ƙuraishawa suna ƙasa. Don haka ba za su iya hawa da dawakansu ba, tunda su suna sama za su ci gaba da harbinsu da jefa musu duwatsu. Don haka dole suka haƙura, suka ja da baya ko suka janye. Wa fi magazil Umawi annal mushrikina sa'adu alal jabal, wato waɗannan mushrikai sun hau kan dutse. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lisa'ad: ajnibhum, ay urdudhum, ka nisanta su daga wannan dutse. Qala: kaifa ujannibhum wahadi, ta kaka zan iya nisanta su daga jikin wannan dutse ni kadai? Faqala lahu, faqala zalika thalasan, yana maimaita masa haka har sau uku. Fa akhadha Sa'adun sahaman min kinanatihi farama bihi rajulan faqatalahu. Sai Sa'ad bin Abi Waqas ya ɗauko kibiya daga cikin kwarminsa, ya saita wani daga cikin waɗanda suke yunkurin zuwa wannan guri, ya harbe shi sai ya faɗi. Summa a ya ce summa akhastu sahami arifuhu faramaitu bihi akhar, ya ce sai na sake ɗaukan Wato kibiyata na sake saita wani daga cikinsu na ƙara harbinsa, faqataltu. Summa akhastu arifuhu wa farmaitu bi akhara faqataltu. Yace haka da ya samu yana harbawa suna ja da baya, fa habadu min makani, wanda yasa suka gangara ba za su iya hawowa inda sahabbai suke ba. Sai maqultu haza sahamun mubarak, sai ce wannan lalle kibiya ce mai albarka. Faja'altu fi kinanati, sai na sa shi a cikin kwarmina. Fa kana inda sa'adin hatta mata, summa kana ba'du inda banihi, ko summa kana inda banihi. Wannan kibiya din wato wani abu ne, idan ya harba kibiyar sai ta dawo, idan ya harba kibiyar ta je ta samu mutum kuma sai ta dawo. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kadai zaka iya korarsu. Yace ya zan iya korarsu ni kadai? Bai san cewa wata mu'ujiza, wani miracle ne zai bayyana ba. Annabi ya ce kai dai kai fara. To sai ɗauko kibiya, kibiyar ba ta da yawa, da ya ɗauko ya harba, sai ga kibiyar ta kashe wancan ta dawo. Ya ga a wannan wacce na harba ce ita ce, ita sai ya sake harba ta, ta sake zuwa ta kisa ta dawo, ya sake harbawa. To wannan kibiyar sa sai da ya aje ta a gidansa har ƙarshen rayuwarsa yana ajiye da ita. Bayan ya rasu 'ya'yansa suka gaji wannan kibiyar, suka ce wannan kibiyar ta musamman ce, wannan kibiyar ta musamman ce. To kun ga wannan mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda dama Allah yana bawa annabawa mu'ujiza ne domin ya ƙara tabbatar da gaskiyarsu, cewa abin da suka zo da shi daga Allah ne, ba wai su suka faɗa ba. Tashwihu shuhada, sai kuma ta'addanci na daddatsa gawawwakin musulmi da mushrikai suka yi. Bayan sahabbai sun janye sun bar gawawwakin sahabban da suke gurin guda 70. To saboda su huce fushin ba su yi nasarar kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai suka huce akan gawawwakin musulmi, suka dinga yanyanke musu hanci, suna yanke musu kunnuwa, suna yanke musu gaba, haka suka dinga wa gawawwakin musulmi. Wa kana hadha akhiru hujumin qama bihi al-mushrikuna didda an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ƙarshen farmaki da Quraysha suka iya kaiwa ta ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala ma lam yakunu ya'rifuna min masirihi shay'an bal kanu ala shubhil yaqini min qatlihi. Yace bayan ba su kasance sun san makomarsa ba, kuma suna da kamar wani yaƙini cewa koma sun kashe shi ne, raja'u ila muqarrim, sai suka koma sansaninsu suka ja daga. Wa akhazu yatahayyuna lirruju' ila Makka, sai ya zama suna shirin komawa Makka. Washtagala man ishtagala minhum, wanda suka shiga daga cikin su, wa kaza ishtagala nisa'uhum bi qatl al-muslimina yumassiluna bihim wa yuqatti'una al-azana wal unufa wal furuja. Da haka waɗanda suka rage kuma suka tsaya suka huce akan gawa musulmi, suna yanke musu kunnuwa, suna yanke musu hanci, suna cire musu azzakari da sauransu. Wa yubaqqiruna al-buduna, suna fasa musu ciki. Wa baqara Hindu bintu Utuba kabda Hamza. An ce ma a nan ne ita Hindu ta wato fasa cikin Hamza ta ɗauko hantarsa, duk da wannan ruwaya bata inganta ba. Cewa dai kamar yadda muka faɗa a baya, Hindu ta bawa Wahashi wato goro, ko ta bashi wasu kuɗi waɗanda suka zama kamar in ya kashe Hamza za ta bashi gwalagwalanta na hannu da na ƙafa, kuma da ya kashe Hamzan ta bashi. Amma batun cewa ta sa an fasa cikinsa, ta ɗauko hantarsa, ta tattauna har ta kasa haɗiyewa, wannan ruwaya ɗin malamai sun ce bata inganta ba. Falakat ha ta tattauna, falam tastaɗe an tasigaha, amma ta kasa haɗiyewa. Falafazar ha sai ta tofar. Wa takhazar min al'azan wa unufi khadaman, ay khalakhila wa qala'ida. Wato aka yanyanke, suka yanyanke, ko kuma ita ma tana cin wanda suka yanyanke kunnuwa da hancinan musulmi suka yi wato abin awarwaro da shi. Duk dai ɓaci ne da damuwa. Dama shi yaƙi ba abin da baya kawowa. Matasti idada abdal muslimil qitali hatta nihayatil ma'araka. Yace irin kaiwa matuƙa da sahabbai suka yi wajen shiri da fuskantar yaƙi har zuwa ƙarshen yaƙi. Wa fi hadhihi sa'ati al-akhira waqa'atani tadullani ala madasti idad abtal al-muslimina lil qital wa madan istimatatihim fi sabilillah. Yace a wannan sa'a ta ƙarshe, wato yaƙi ya kusa zuwa ƙarshe, wasu abubuwa guda biyu sun faru waɗanda suke nuna musulmi a shirye suke Ko da za a ci gaba da wannan yaƙi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ba za su ja da baya ba, sai dai su ƙare, kamar yadda suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari cewa ba za su ba kafiri baya ba. Qala Ka'ab bin Malik: kuntu fi man kharaja min almuslimina. Yace ina cikin waɗanda suka fita yaƙi a wannan lokaci, ina cikin bataliyan musulmi. Falamma ra'aytu tamthil almushrikina bi qatl almuslimin, lokacin da na ga irin barna na wato musula gutsutsura da daddatsa musulmi da suka yi, qumtu fatajawastu, sai na tashi na ƙetare. Fa iza rajulul mushrikina jama'al la'amata yajuzul muslimina, to sai na tarar da wani daga cikin wato wannan kafirai ya tattara irin abin nan ɗin nan wanda ake sawa aka kwalkwali, yana ƙetare musulmi. Wa huwa yaqulu: istawsaqu kamar istawsaqat jizarul ganami. Yana cewa wato ku tattara kamar yadda ake tattara wato watsatsin awaki. Wai za rajulun min muslimina yantaziruhu, ga wani musulmi kuma yana jiransa. Wa alaihi lamatuhu, yana sanye da kwalkwalinsa. Fa maraitu hatta kuntu min wara'ihi, na tafi har sai da na tsaya a bayansa. Summa qumtu a qadrul muslimul kafir bi basari, ina auna musulmin da kuma shi kafirin da idona. Wa izal kafiru afdaluhuma uddatan wa hay'atan, sai na ga shi kafirin ya fi musulmin shiri, shi a shirye yake, a kintse yake. Falam azal an taziruhuma hal taltaqaya, ita sai na koma gefe na tsira musu ido, da wannan musulmin da kuma shi wancan, ina ga wa zai kai nasara. Fadarabal muslimul kafir darbatan, shi musulmin ya samu iko ya kai sara ga shi wannan kafirin, sara guda ɗaya. Fa balagat warakahu fatafarraqa firqatayn, ita sai ya kai wato na irin wajen kafaɗarsa ɗin nan, sai da ya tsaga gurin biyu. Sun makashafa musulman waje, sai musulmin ya buɗe fuskarsa. Wa qala: kaifa tara ya Ka'ab? Ana Abu Dujana. Wannan Abu Dujana da muka faɗa a baya, wanda ya ɗauki takobin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma Annabi ya bashi takobi, ko ya zara takobi ya cewa zai karɓi wannan takobin da haƙƙinsa, ya karɓa. Ashe shine ya rufe fuskarsa yadda ba za a gane shi ba. Lokacin da shi Ka'ab bin Malik ya ga ya biyo wannan kafirin, kuma sai ga musulmi ma biyo shi, to sai ya tsaya shi ya ga ya za ta ƙare tsakanin su biyun. To yana tunanin ya ga kuma wancan ya fi shiri fiye da musulmin, to kuma sai ya ga sara guda musulmin ya masa ya gama da shi. To sai ta tunanin waye wannan a cikin musulmi, wani jarumi ne wannan? Shi da Abu Dujana ya buɗe fuskarsa ya ce masa: ya kake gani? An nuna jarumta fa a da. Ja'a niswatun minal mu'minina ila sahatil qital ba'da nihayatil ma'araka. To mata ma sun fito wajen wannan yaƙin, kamar yadda su ma ɓangaren Qurayshawa sun fito da mata, to su ma sahabbai sun fito da matansu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yarsa ta fito wannan yaki, matarsa ma Aisha ta fito, yarsa Fatima ma ta fito. Saboda haka su aikinsu shine jinya da ba da ruwa da jinyan waɗanda aka ji ma rauni da kuma dafa abinci. Abinda suke yi kenan, suna ba da gudunmawa. Qala Anas: laqad ra'aytu Aishata binta Abi Bakarin wa Umma Sulaimin wa innahuma lamushammiratani ara khadama sauqihima tanqufuzani alqiraba ala mutunihima. Yace Anas yake cewa na ga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar, da kuma Ummu Sulaimin mahaifiyar shi Anas ɗin, ya gansu sun zage dantse suna ɗauko ruwa a tulu a kan gadon bayansu, tafarganihi fi afwahil qaum, suna kawo musulmi suna zuba musu suna sha. Summa taraja'ani fatamla'ani ha, summa taji'ani fatafurganihi fi afwahil qaumi. In suka ɗebo ruwa suka ci ko tuluna, sai su zo su dinga zuba musulmi, mai wanke fuska yana yi, mai sha yana yi. In ya ƙare su sake koma da gudu su ɗebo ruwa suna bawa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka mun samu addini a arha, karama kan an samu addini a arha. Kun ji wahalar da aka sha. Qala wa qala Umaru: kana Ummu Salidin min nisa'il ansar tazfuru lana qaraba yawma Uhud. Ice wannan matar ta kasance cikin waɗanda suke mana ko suke zuba mana ruwa a tulu muke sha muke amfani da shi. Wa kana fi ha'ula'in niswa Umma Ayman, akwai Umma Ayman albarakatul Habashiyya. Wannan mata tana da Daraja sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta kamar mahaifiya saboda abubuwa guda kusan biyar da suka faru game da ita. Na farko, lokacin da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu a hanyar Madina a Abuwa, suna tare da ita Umma Aiman Albarakatul Habashiya. Ita ma lokacin tana 'yar matashiya haka. So da haka sai ta danka amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannun Umma Aiman Albarakatul Habashiya. Ita ta zo ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato Maka, kuma ta ci gaba da wato kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Zaid bin Harisa shi ma ya dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zama, wanda mun taɓa ba da kissarsa da dalilin da yasa ya dawo nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su aure da Umma Ayman Albarakatul Habashiya da kuma Zaid bin Haritha. Sai suka haifi ɗa Usama, aka sa masa Usama. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunar wannan Usaman saboda waɗanda suka haife shi dukansu a gidan manzo, iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, da Umma Ayman da kuma Zaid bin Haritha. Shi kadai ne sahabin da Allah ya kama sunansa Alqur'ani akan qadiya auren Zainab bintu Jahash, falamma qada Zaid min wataran zawwajnakaha. Aurensa na biyu da zai yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura masa Baƙuraishiya. Shi sa ake so in za a yi aure a dinga duba kufu. Ita tana ga ita Baƙuraishiya ce, yar dangi ce, iyayensu su ne manya a gari masu ji. Sai kuma ta auri wanda take ganin shi kuma ƙabilarsu a can ƙauye suke, kamar a ce mutumin da ya fito daga ƙauye da zai samu 'yar sarki ko 'yar wani babban mutum a gari ya aura. To kaga ba sa aka ci ita take son sa sosai ba, rena shi za ta dinga ganin bai kai darajar gidansu ba. To sai dan wannan ɗan reni renin yana shiga, saboda haka auren ya ƙi tafiya yadda ya kamata. Kullum sai ya kawo ƙararta, ta yi kaza, a kira ta a yi mata faɗa, ta yi kaza. In dai mace da ba ta son zama da kai, to ka shi ganga. In ko tana son zama da kai, to ko dukanta kake kullum sai ta zauna. In ko ba ta son zama, duk alherin da kake mata sai ta nemi dalili ta fita. Su suna jura wahala in suna so, ko ba sa jura alheri in ba sa so. Ka riƙe wannan. In ba ta son ka, in duniyar nan za ka ɗauka ka bata, wallahi ba ta zama. Ai kun ga kisar Barira yadda suka yi da Mugisu. Da Mugisu ta ce ba za ta zauna da shi ba, ya fashe da kuka. Ya za manzo Allah sai ya ta kuka. Annabi alaihi salatu tambaye me yake faruwa, ya ce wallahi wannan ita Barira ce ta ce ba za mu ci gaba da zama ba, kuma dama yancinta ne, tunda da muna bayi aka yanta ta ita, ni ba yanta ni ba, so ci gaba da auren yana hannunta, don ita ya ce ni bawa. So da haka ta ki yarda mu ci gaba da aure a haka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari ya je ya yi masa bikonta. Annabi alaihi salatu wasallam ya tafi da Abbas, bai ma ce a kira ta ba don ta ji daɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je inda take, yasa aka yi sallama da ita. Ta ce ya Rasulallah, ya ce na zo ne magana mijinki Mugisu, yana can yana ta share kuka, kuka fa sosai, ihu da kururuwa da birgima da boda irin na yara ɗin nan, ya zama Laila Majanun. To shine ta ce ya Rasulallah, umarni kake bani in koma ko ka dai biko ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biko ne. Ta ce to gaskiya ba zan koma ba, gaskiya ba zan koma ba. Kuma wallahi da duniyar nan gaba ɗaya da abin da ke cikin sa nasa ne ya bani, ba zan koma ba. Kaga abu ya zo ƙarshe. Duniyar nan gaba ɗaya, ka duba mata da son kuɗi, amma ta ce duniyar nan gaba ɗaya da abin da ke cikin duniyar nan gabaki ɗaya da nasa ne ya ɗauko ya bata, ba za ta koma gidansa ba. Kai, ƙi matsala ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abbas, girgiza kai, abu ba zai yi ba kenan. Ta Abbas, kaga yadda Allah yake jarabtar mutane. Shi mijin an jarabce shi da santa, shi kuma da duniyan nan da abin da ke ciki nasa ne, in ta ce tana so zai bata dan ta dawo. Ita kuma ta ce da duniyan nan da abin da ke ciki nasa ne, in ya bata ba za ta dawo ba. Me ya kamata a yi? A rabu kawai, ba zai yi a haƙura. Ba za ka aka ji aka masa ya haƙura. To shi yasa ita Zainab da ba ta son Zaid bin Harisa kuma tana ta wahalar da shi. To kuma akwai al'ada da suke yi wanda Idan mutum ka tsinci yaro haka, iyayensa sun mutu, ko maraya akan hanya ko kaza, ko ɗan tsintuwa ko waye, sai ka mai da shi ɗanka. Shine suke kira adoption ko? Ka mai da shi ɗanka. Turawa hayan suna wannan. Sai ka je a rubuta a kotu da takarda komai, ka riga ka mai da shi ɗanka. To da musulunci ana yin wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Zaidu bin Harisa irin wannan, sai ake kiransa Zaidu bin Muhammad. To wannan al'adar Allah yana so ya rushe ta saboda ta yi yawa kuma tana cutar da 'ya'yan da ka haifa ta hanyar 'ya'yanka. Da wani sai ka zo ka tara kafin ya haifi nasa ɗan ya ɗauko kusan 10 ko 20 diya mai da su 'ya'yansa. Ɗansa in ya zo shi kuma sai ma sai shiga ribibi, saboda waɗancan sun fi shi fawa da ƙarfi. To sai Allah ta'ala yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi cewa Zaid bin Harisa zai saki Zainab, zai saki Zainab bintu Jahash. A ƙarshe auren ba zai yi ba, tunda dama ai wanda ya san gaba shine Allah. Yanzu ba wanda ya san me zai faru a nan gaba in ba Allah ba. To shi yake baka labari abin da zai faru gaba. Da haka wannan auren nasu a gaba dole zai mutu. In ya mutu kuma ta gama idda, to ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai aure ta. An masa wahayi, an gaya masa wannan, kuma wannan abu ne mai nauyi. A ce yaron gidanka shi ya auri mace ya saki kuma kai ka aura. To da haka sai ya zama shadid. Shine Allah ta'ala ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshawhu. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Allah ya ce Muhammadu ba baban ɗaya daga cikin ku ba ne, sai dai abin nan, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin, shi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. To shine waɗanda suka zama su ne 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je har gidanta ya gaishe ta, ita Umma Ayman. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, aka naɗa Sayyidina Abubakar ya zama halifa, zai ɗauki Sayyidina Umar su je su gaishe da Umma Ayman. Suka ce muna so yadda manzo Allah yake girmama ki a matsayin kamar babarsa, mu ma za mu ci gaba da girmama ki kamar yadda manzo Allah ya girmama ki. To shine wata ran sun kai mata ziyara, sai suka same ta tana ta kuka. Suka ce Umma Ayman, me kuka me ke ta yi? Baki san cewa Allah ta'ala ya ce annabi wala lakhiratu khairul laka minal ula ba? Ai lahira ta fi masa nan duniya. To ya zai tafi lahira wajen Allah wanda an masa kyakkyawan tarba, kuma ke kina kuka? Ta ce ba kan wannan nake kuka ba, don wannan nake kuka ba. Ta ce da can muna zaune Jibrili yana kawo wahayi, da abin da ya faru sai Jibrili a sako da shi da aya, da abin da ya faru sai Jibrili ya kawo aya. To yanzu an daina kawo aya. Ta ce to na tuna wannan shine sai in ta kuka. Su ma suka fashe da kuka, suka yi ta kuka tare da ita. To ita ma ta zo wajen wannan yaƙi, ita ma Umma Aiman Albarakatul Habashiya ta zo wajen wannan yaƙi. Lamma ra'at fululal muslimina yuriduna dukhulal Madina, da ta ga wani ɓangare na musulmi suna yunkurin shiga Madina, akhazat tahsu turaba fi wujuhihim, sai ta dinga ɗiban ƙasa tana koro su. Mun ce dama da wuta ta wuta, yaƙi yayi yaƙi, musulmi sun tarwatse bayan an yaɗa jita-jita cewa an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ce kashi uku suka kasu. Wasu suka ce to in har da gaske ne a wajen wannan yaƙi an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu ma mu tashi a kashe mu akan irin abin da aka kashe shi. Babu amfani ka ci gaba da rayuwa bayan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan su ne kashi na farko, suka ci gaba da yaƙi, ana kashe wasu, ana raunata wasu. Wasu kashi kuma suka zauna kawai, suka aje takuban suna ta kuka, sun ƙi su ci gaba da yaƙin kuma sun ƙi su gudu. Kashi na uku kuma ya suka ranta, su ne wanda Allah ya gaya mana a cikin Suratu Ali Imran cewa sun gudu amma ya yafe musu. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Allah ya ce wanda suka ruga da gudu, suka ba da baya, suka gudu, yaƙi yayi yaƙi, wuta ta wuta, suka gudu. Yawmal taqal jam'ani, ranar da bataliya biyu ta haɗu, Inna mastazallahum ash-shaytan, shedan ne ya zo ya yaɗa wannan jita-jitar har ya karya zukatan musulmi. Bi ba'd ma kasabu, hakan ya faru ne saboda shashin abin da suka aikata na ɗiban ganima da kuma sabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na sakkowa daga kan dutse ba tare da ya ba da umarni ba. To amma dan Allah ka a ci gaba da karanta wannan a matsayin ana karanta laifin su laifin su, sai Allah ya ce wala qad afallahu anhu. To Allah ya yafe musu. Kamar ka ce dan me, sai ce inna Allah gafurun halim, Allah mai gafara ne mai haƙuri, ya yafe musu. Kaga ba a ce sun nemi gafara ba, sai aka ce sun yi laifi an yafe musu, kalas. To kun ga yadda al'amarin ya faru kenan a nan. To da haka waɗanda suka rugo Madina na ita Umma Ayman tana bakin gari. Ina za ku? Ka ce ana yaƙi. Ta ce ku koma kuma. Ta ɗebo ƙasa ta dinga watsa musu, ku koma, tana kora su. Ku ji mace mai imani, maza sun rugo tana ku koma, ku koma filin daga. To wannan shine abin da ya faru a nan. Wata ƙuli ba'd hakal mughazzil wa halumma sayfak, tana cewa ungo ungo dan mazari, karɓi dan mazari, ba ni takobin. Kun san dan mazari aiko? Wane ne dan mazari? Abin nan mai dan kululu a ƙasa wanda ake kaɗi da shi. Na'am? Yauwa, ake kaɗi da shi, ake wana shi ɗin nan, sai ana mayar da auduga tana komawa zare. Zai dinga murɗa auduga tana komawa zare. Da hannu ake da zaren ai. Kakanninmu mun taso mun tara suna kaɗi. Kun san da ba a zaman banza, duk gida ana sana'a. Ni unguwar da na taso kowane gida ana sana'a. So iyaye maza ma ba su san 'yan ƙananan matsaloli ba, duk mata ne suke warwarewa. Kuɗin makaranta, siyan fensil, ɗan littafi, ɗan kuɗin kashewa, ɗan ƙwalewa. Duk da ka zo dama ba ma za ka je wajen babanka ba, ya sha gunuto yana na yana wuridi, sai dai ka wuce wajen baba ita ce. Kuma za ka ga a unguwar gaba ɗaya gidajen na matan ne. Sai da ce gidan hajiya wance, gidan wance, gidan wance, ba ma faɗan mai gidan saboda matan su ne. Yanzu ana faɗa wannan kuwa? Na'am? An rage sosai ko? Matan gidan to gidan nasu ne, su ake faɗa ce. Har yanzu ana faɗa ko? Eh, gidan wance, gidan hajiya wance, gidan hajiya wance da sauransu. An yi zama da na mutunci sosai da girmama juna. Thumma sara'at, sannan ta yi sauri ila sahatil qital, fa akhadhat tasqil jarha, ta tafi da kanta filin daga tana shayar da waɗanda aka ji rauni. Farama ha Hibban bi kasri ibni Araqata bi sahmin, a nan ne wani kafiri ya harbe ta da kibiya, fa waqa'at wa takashafat fa aghraqa Allahu aduwallahi fi dhahik. To a nan ne wani kafiri ya harbe ta da kibiya, ta faɗi ƙasa, ya tuntsire da dariya. Fa shaqqa zalika ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo. Fadafa ila Sa'd bin Abi Waqqas sahaman la nasallahu wa qala irmi bihi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko kibiya, wanda kibiyan ma ba ta da abin nan irin majanyin da ake rataya ta a jikin tsarkiyar a harba. Annabi yake ce harbe shi da ita. Farama biha Sa'adun fawqa sahamu fi nahar Hibban. Da kwa Sa'adu dama mun faɗa a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Sa'ad bin Abi Waqqas addu'a cewa Allahumma saddid ramyatahu wa ajib da'awatahu. Allah ka datar da harbin Sa'ad ka kuma amsa addu'ar Sa'ad. To idan Sa'adu ya sa kibiya biyar ya harba, kowace kibiya sai ta samu mutum ɗaya. Baya harba kibiya ta wuce ko ta kaiwa ko ta tsallake, a'a, niyyar da ya zuciyarsa in ya harba kibiya sai Allah ya kai ta inda yake so. Da haka baya da bukatan ya saitinka, in gabas ya harba ta to za ta zagayo ta dawo yamma. Shi kuma addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa kenan. To shine da ya harbe sai abin ya cike masa a wuya, fawaqa a mustalqiyan, ya faɗi rigingine hatta ta kashafa, har sai da ya tsirara.
Fadhahika Rasulullah hatta badan nawajizuhu, summa qala istaqada laha sa'adun ajaba Allahu da'watahu. Sai ce yawwa, yadda ya harbi waccan sahabiya ta faɗi yake dariya, shi ma gashi nan Sa'adu bin Abi Waqqas ya harbe shi ya faɗi yana dariya, shi ma an masa dariya. Don haka Allah ya saka ma Umma Aiman Albarakatul Habashiya da Sa'adu bin Abi Waqqas ya rama mata, kuma Allah ya amshi addu'arsa. Yana cin Asiratul Halbiya, juz'i na 2, shafi na 22. Ba dan tiha'in Rasul sallallahu alaihi wasallam ila shi'ab, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan shi'ib. In an ce shi'ib ana nufin tsakanin dutse da dutse, sha'ab kuma jama'a, shi'ib kuma lungu, ka shiga wani dan surkuki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin dutse da dutse, yar hanyar da take keta ne ta ake kira surkuki. Kharaja Ali bin Abi Talib hatta mala'a darqahu ma'an min al-mihras, wa qila huwa sakharatun manqura tasau kasiran, wa qila ismu ma'in bi Uhud. فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب منه فوجد له ريحا فعافه فلا يشرب منه، وغسل عن وجهه الدم وصب على رأسه وهو يقول اشتد غضب الله على من دم وجه نبيه. فنني علي بن أبي طالب ya ɗauko garkuwarsa. Garkuwa za ka ga tana da ɗan dama, tana da ɗan doro haka. To sai je gindin wani kogi haka, sai ya ɗebo ruwa. Da ya ɗebo ruwa da shi ya zo ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanwanke wannan jinin. Annabi ya ɗebo haka, sai ya ji ruwan yana ɗan bashi haka, sai ya wanwanke jikinsa da shi, amma bai sha ba. To anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanke jini yana zuba, sai ke cewa ishtadda ghadabullah ala man damma wajha nabihi. Allah ta'ala ya tsananta fushinsa akan waɗanda suka jima Annabi rauni har jini ya zuba. Mun sa akwai annaba da aka kashe su, irin su Sha'aya, irin su Yahaya, irin su Zakariya. Duk waɗannan Banu Isra'ila suka kashe su. Annabi yana wa'azi, kuma sun yi yunkurin ma kashe Annabi Isa, Allah ya ɗauke shi ya sanya ma wani kamarsa, suka kashe mai kamar tasa. Bar rafa'ahu Allahu ilai walakin shubbiha lahum, shubbiha lahum. An ce lokacin da suka shigo gidan Annabi Isa suna tare da mutum 12. Cikin mutum 12 na akwai wani matashi da aka kewaye gidan ana yunkurin shigowa da makamai da sojojin Rum akan an yanke hukuncin kisa ga Annabi Isa, a rataye shi, a tsire shi, kuma a yi masa hula kaya, kuma a buga masa ƙofa abin nan kusa a kafa, a kafe shi, a gicciye shi, a rataye shi, kuma a yi masa hula, da shi da wani dan fashi da makami. Da haka sai ya tambayi su mutanen da suke cikin gidan, ya ce to waye zai yadda a sa masa kamanceceniya da ni, shi a yi masa wancan hukuncin, ni kuma Allah ya ɗauke ni zuwa sama? Sai kowa ya shiru. Sai wannan matashi, kazan matasa, ya ɗaga hannu ya ce shi ya yadda. Ya sake na yana tawa har sau biyu, har sau uku, wannan matashin yana cewa shi ya yadda. So da haka sai girgije ya sakko, sai Annabi Isa ya taka ya hau kan girgijen, sai girgijen ya sama da shi. Shi kuma wannan sai kawai aka ga kamanninsa sun ɗauka ma da Annabi Isa. Suna zuwa suka danƙe shi, aka waje da shi, aka je ana duka, ana zagi, ana duka. Maryam da ta hango shi ta ce wannan ba ɗana ba ne, ba ɗana ba ne wannan, ba Isa ba ne wannan. To shi yasa sai waɗanda suke gurin sai suka rabu kashi biyu. Sun san akwai mutum 12 a gidan bayan Annabi Isa, kuma an samu mutum 12n ba Annabi Isa. Idan wannan da aka kashe Annabi Isa ne, to ina wannan matashin, tunda ba a ƙara ganinsa ba? Idan kuma wannan matashin shi ne ya kama da Annabi Isa, to ina Annabi Isa? Shi ne walakin shubbiha lahu, an sa su a cikin shubaha da rikici. Har yau an kasa warware wannan matsalar. Shine ana jin akwai Ahmad Deedat ya rubuta littafi Who Removed the Stone. Bayan wannan abin ya faru Juma'a da suke kira Good Friday, kuma sannan ya tashi kamar da suke cewa dama ya ce wai za a kashe shi zai kwana 3, da kwana 3 za a daga zuwa sama. Bambancin daga saman musulmi da kuma na Kiristoci shine su sun ce bayan an gicciye shi ya mutu kwana 3 ne kuma ya tashi ya sama. Mu kuma mun ce a'a, ba a ma kashe shi ba, ba ma shi aka kashe ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu.
Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su kuma gicciye shi ba. Da haka da gicciyewa na cross da ake yi guda uku da kuma kashewa babu ita a lissafin musulmi. Barrafa ahullahu ilaihi, Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Shi yasa har yanzu akwai wasu ɓangaro daga cikin kiristoci waɗanda har yanzu su ma ba su yarda cewa wannan gicciyayyen shine Annabi Isa ba. Har yanzu suna na akan wannan. To kun ga wannan kenan. To shi yasa Allah ya ce, Annabi sai ya ce ishtadda ghadabullah ala man damma wajaha nabihi. Fushin Allah ya tsananta akan wanda ya jima annabi rauni. Yanzu Allah da iko yake. Allah fa shi ya aiko annabin nan, kuma Allah yana kallo a kashe shi. Zai iya kashe masu kashe shi ko ya sa masa mu'ujizar da ba zai yanku ba. Amma dan Allah ya nuna maka cewa kaka ce to ai mu ana ta, mu ba, su annaba ba taɓa kashe su ba, mu gashi an kashe mu. Ko annaba ba taɓa ji musu rauni mu ga mu an ji musu, an ji mana rauni. To sai Allah ya bari, ya ba da dama, dan shi ya ba da damar aka kashe. Wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas. Allah ya ce suna kashe annabawa. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, akwai kira'an wa ka'ayyin min nabiyyin qatal. Wa qala Sahal wallahi inni la a'rifu man kana yaghsilu jarha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa man kana yaksibu al-ma'a. Wani sahabi yake cewa wa bima duwiya. Wani sahabi yake cewa wallahi na san wane ne yake wankewa Annabi sallallahu alaihi wasallama rauni da aka ji masa, kuma wane ne yake zuba ruwa, kuma wane ne ya sa masa magani. Kana Fatima mutu ta gasiluhu, ya ce wacce take wanke shi ita ce Nana Fatima. Wa Ali bin Abi Talib kubul ma'a bil majan, shi kuma Ali yana zuba ruwa da garkuwa a hannunsa. Falamma ra'a Fatima anna al ma'a la yazidu dama illa kasara, akhadha qita'atan min hasirin fa haraqatha fa alsaqata famtasaka damu. Ka Allahu akbar. Wato wannan ruwaya ce a cikin Sahihul Bukhari ta zo. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je masa raunin nan, jini yana zuba. Ali bin Abi Talib yana zuba ruwa, Fatima tana wankewa. Da an wanke sai jini ya sake fitowa, da an wanke sai jini ya sake fitowa. Sai na Fatima ta ɗauko keso na kaba, sai ta ƙona, sai ta ɗebi tokar, sai ta zuba a gurin. Sai tokar ta kame ramin, sai jini ya tsaya. Ba ma irin abubuwan magunguna na zamani za ce ko a ɗinke guri ko a kashe gurin ko a yi kaza a yi kaza. Eh, shi sa Allah ta'ala yana barin ƙofa ne don mutane su ɗau darasi. In Allah ya ga dama duk ba za a yi wannan ba. Walau sha Allah ma fa'alu. La da ya ga dama ba za su aikata duk abin da suka aikata ba. Amma saboda a ɗau darasi. Waja Muhammad bin Maslama bima'in azbin sa'ig, sai Muhammad dan Maslama ta zo da ruwa mai daɗi. Fashariba minhu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa da'alahu bi khairin. Annabi ya sha ruwan kuma ya masa addu'a, saboda ana tsananin kishirwa. Shi kuma Allah ya taimake shi ya samu ruwan daɗi, ya zo da ruwan daɗi. Saboda haka da ya ga an wankewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan jini, sai ya zo ya zuba Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa, Annabi ya sha, ya ce Allah Allah ma albarka ko Allah saka ma da alheri. Wa sallar zuhura qa'idan min asar al-jirah wa sallal muslimuna khalfahu qu'udan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙin nan, zuwa azhar aka gama yaƙin. Kenan mun kaddara cewa wannan yaki ya fara ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1 misali, mu kaddara ƙarfe 1 ko 12:30 suka yi sallah. Kun ga kenan yaƙin nan ya ɗau kusan awa 5. A awa 5 ɗin nan wuta kawai ake yi. Kowa kuma sai abin da ya gani zai rawaito. Wanda yake gabas bai san me yake a yamma ba, wanda yake yamma bai san abin da ake a gabas ba. Shi yasa sai an zo su sahabban da suka je gurin su suke faɗar ruwaya, wancan ya faɗi ɓangaren sa, wannan ya faɗi, sai a tattara sai a fitar da abin. Amma ba wani ɗan jarida ne a tsaye yana ganin me ake yi yana rubuta ba.
Kowa zai ba da labarin shi abin da ya faru a kansa da abin da ya gani da idansa. Wannan yana ta gabas, wannan yana ta yamma, wannan yana ta kudu, wannan yana ta arewa. To sai a tattara, sai ka ga wani abin ya zo iri ɗaya, wani abin kuma kowa ya faɗi abin da ya gani. To sai a tattara, sai a ce to wannan shine abin da ya faru, iya abin da aka rawaito. Tun an dawo daga yaƙi za a zo gida a yi ta hira, ai ka ai baka gani ba da aka yi kaza din, ai to baka ga lokacin da wannan ya kawo min sara na tare ba, to ni baka ga a daidai lokacin da aka kawo saran nan baka ga na zo na kare, to ai lokacin da kaga wannan yayi tsallan nan ai ni ne na koro shi. To wannan labaran na bayan an gama abu a zo a dinga ba da labarinsa, wanda ba su je ba su kuma ana ba su labarin. Kamar yadda na gaya muku cewa da yawa sahabbai ba su je yaƙin Badar ba, saboda ba yaƙi aka shirya za a fita ba. Wanda ba su je ba bayan an dawo aka yi ta ba su labari, to sai suka yi fata Allah ya kawo wani yaƙin su ma su zama sun shiga cikin, kuma sun ga Allah ya ba wa tagomashi, duk an yafe musu laifin da suka yi waɗanda suka je yaƙin Badar, kuma an ba su wani title cewa in dai ba shirka kai ba kawai za ka shiga aljanna. I'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Wani title aka ba wa duk wanda ya je yaƙin Badar. To shi yasa wanda ba su je ba sai suke fata su ma Allah ya kawo wata dama su ma su je su samu irin wannan. Ashe na gaban jarabawa ce, jarabawa ce. So da yaƙin Uhud da yaƙin Badar a cikin yaƙuƙuwa guda tara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je da kansa kuma aka yi yaƙin guda tara ne, waɗannan suna ciki, Badar yana ciki, Uhud yana ciki. Su ne suka zama ragowar su Hunaini ne, su Fatahu Makka, su Taboka, su waye da sauransu. Gaba ɗaya yaƙuƙuwan da aka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 27, hare-hare kuma guda 70 a tsawon shekaru 8, daga shekara ta 2 zuwa shekara ta 10, shekaru 23. To in ka ɗauke a shekara 8 ne kawai aka yaƙuƙuwa, amma shekara 13 Maka Allah ya ce ko an muku abu kakkurama, kufu aidiyakum, kakkurama. Shi za ka ga a zo a samu musulmi suna sallah ai ta marin su, ai ta dukan su, Allah ya ce ku yi haƙuri. A shekara 13 na Allah ya ce ban yarda duk wanda aka yi masa wani abu ya rama ba, ku ƙyale su, sai dai ka gudu ka buya, ko ai ta dukan ka a kashe ka, ko a ɗauko dutse a ɗora maka a ruwan ciki ai ta dukan ka. Duniya tana gani ana zalunta musulmi, amma aka ce kasu rama. Bayan an yi hijira ma da shekara 2 aka ce nan ma su ci gaba da haƙuri. Sai daga baya Allah ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, an ba da izini ga waɗanda ake yaƙar su ake zalunta su su rama. To daga nan ne aka fara rama. Haka zai ji mutum ya ce musulunci ya zo da yaƙi, to ina yaƙin yake? Duk na tsara kai ne. Kun ce an zo an yi wa'azi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da me ya fara? Da iqra'a, ayi karatu. Sai me? Sai tauhidi. Ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Wa'azi ya tayi, a kai masa hari, a ce majnun, a ce sahir, a ce kazzab, amma bai taɓa rama ba. Ba inda aka taɓa zagin sa ya rama, ba inda aka taɓa kai masa hari ko ku tare kanku ma bai taɓa cewa ba. Ha wani sahabi ya ga wuta azaba ta yi azaba, sai a sa ƙarfe a wuta sai ya yi ja, sai a ɗora mutum a gadon baya sai ya huce, yana ihu, sai ya daina zafin ya salance, sai a sake maiwa wuta. Kaga bayan mutum ya buɗe kamar kwalta, ya yi baƙi ƙirin ya soye. A kwantar da Bilal a kan yashi, yashi mai tsananin zafi, wanda kun ga hasken rana zafinta yakan kai digiri har 55 a Maka. A ɗauko dutse a kwantar da shi a ɗora masa a ruwan ciki, sai yamma duk zafin ranar na kan cikinsa zai ƙare. Wanda an ka ɗauko rogo ko dankali ka sa a cikin yashi ka rufe, bayan mintuna za ka zo ka tarar ya dafu. Irin waɗannan guraren ko famfo baya wucewa ta gurin. Idan famfo, ai akwai lokacin da a Maiduguri idan ka zo irin famfon bakin hanya ɗin nan ka ce za ka kunna, za ka tarar da ruwa yana tururi, saboda pipe ɗin ya shigo ta cikin yashi ya ɗau zafi, so ya ɗumama ruwan, haka zai dinga ba da ruwa yana tururi. To haka fa aka dinga sahabbai azaba. Khabbab bin al-Arat ya zo ya ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, ba ka nema mana taimako ba? Annabi sai yake cewa ka yi haƙuri, wanda suka gabace kuma zarto ake sawa a raba mutum biyu, a sa a kama a doki ya ɗaura hannun mutum, wani a ɗaura hannunsa a ɗaura kan doki, a kora dokunan da gudu su tsaga mutum biyu.
Ko a ɗauko zarto a sa a tsakiyar kan mutum a yanka shi biyu, ɓari ya faɗi, dama mutum ɓari biyu ne, to ɓari ya faɗi nan, ɓari ya faɗi nan. Wani kuma a ɗauko matajin ƙarfe irin wanda ake kankarewa dabba gashi ɗin nan, haka za a sa a dinga kartar namansa, ana kartar, ana goge naman, ƙashi na fitowa. Akan sai ya fita addini, ya ce wala ba zan fita ba. A haka zai hayya mutu a haka. Je ku yi haƙuri, ita gaskiya haka take farawa, amma Allah zai cika lamarinsa har ka wayi gari daga Sana'a zuwa Hadara Mota kana tafiya baka tsoron kowa, saboda zaman lafiya ya samu, sai dai ko kura ta kai wa awakin ka hari. Ita ma kura, akwai lokacin da wata kura ta kai ma awakin wani, cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kai ma awakin wani ba kauye hari. Saboda haka suka taru su biyu suka dinga dukan kura na sai da suka kwato akuyarsu. Sai ɗayan yake cewa, kai, kaga abin mamaki. Sai kawai kura ta yi magana da Larabci, ta ce ku ne abin mamaki. Sun ga kura da rana tsaka ta zo ta kawo farmaki cikin garke. Su ta ce ku ne abin mamaki. Suka ce kura na magana ko aljanna ce? Ta ce ba aljanna ba ce. Ku ne abin mamaki, Allah ya aiko annabi ma ba ku sani ba, kuna nan kuna ta kiwon. Ka duba cin Ashifa yana na ya karuwa. Suka ce annabi, ta ce annabi. Ta ina yake? Ta ce yana can bayan duwatsun nan. Sai suka ga wani abu sabo. In yanzu ne ai mutum ranta zai da gudu. Kaga kura tana magana ko kaga akuya tana magana, ai sai mutum ya ranta da gudu, tunda ba a saba gani ba.